Taymiyyah duk ya fallasa mazhabobi a cikin Majmu'ul Fatawa, mazhaba 13 ne yanda suka nannarke a cikin sauran mazhabobi. Na Ahmadu narke mazhabin Ishaq ibn Rahawayh. To shi ma haka ya tafi. Wazhabar jamhuru, amma kun zo malamai sun tafi ila anna salatal khawfi ka salatil amni, suka ce ita sallar tsoro kamar sallar nutsuwa ce, fala yajuzu al-iktisar fiha ala raka'atin wahidatin fi ayi hali, ba zai halattu taƙaitawa a kanta a kan raka'a ɗaya ba a kowane irin hali aka kasance. Kamar sallar aminci ce, dole in za a yi sallar tsoro yadda ake sallar matafiyi raka'a biyu, ta tsoro ma raka'a biyu ce, ba a wani hali da za a yi raka'a ɗaya. Zuwa haka Abu Hanifa ya tafi, zuwa haka wannan Shafi'i ya tafi, zuwa haka Maliku ya tafi, duk kun zama malamai aka haka suka tafi. Da duk sahabban da ba a kamo sunan su ba nan duk aka haka suka tafi. To ya za su yi wannan hadisin kenan, Malam Muniru? Kaifa yata'awwaluna hadha alhaditha? Kaifa hum bi hadha alhadith min at-tawil? In ba su raunana shi ba, ai ka san nan ba ma saurin maganar raunanawa. Ai babu rauni a sanadin. A sanadin nasa babu rauni, duk fiƙoƙi ne. Musaddadu ne, ka duba saman masu ma duk fiƙoƙi ne, guda ɗaya ne ya ƙaru, shi ma ga su ƙari. Ya za a yi? Sai a ce ai wannan annabi ya sallah raka'a ɗaya, raka'a ɗaya, abinda ake nufi su sun cika, duk da gashi anan an ce ba su cika ba. An fahimta ko? Ai su sun cika wa kawukansu, ma'ana su da aka ce ba su cika sa ba, ma'ana ba su cika sa tare da manzan Allah ba, amma sun cika sa tare da kawukansu. A ga wannan daman irin yadda malaman muka iya tawili kenan. Duk sanda za a dinga magana mai karo da juna, abu ɗaya ya zama biyu, ya zama uku, ya koma huɗu, ya koma biyar. Wannan fa sallar tsoro ce. Wasu abin suka ce annabi raka'a biyu, wannan yana cewa Allah raka'a ɗaya aka. Wanne za mu ɗauka? Nau'o'in kala-kala ne, duk tsoro ba tsoro ba ne. Tafiya ita ma tana da bambance-bambance, sallar tafiya, salatul musafir tana da bambance-bambance, salatul safar babu, raka'a biyu ce kowa ya sani, sallar gida huɗu ce kowa ya sani, salatul hadir raka'a arba'u raka'atin, wa salatul safari raka'atan, wa salatul hawfi aidan raka'atan. Annan kuma aka ce salatul hawfi raka'atun wahidatu. Kuma ka ce wai duk addini abin da aka rawaito a ɗauka aiki da shi, wannan ya za a haɗa shi? Idan duk ya inganta, mai isa malaman ba su ba da zaɓi ba? Malikiya su ce in kaga dama ka yi raka'a biyu, in kaga dama ka yi me raka'a ɗaya, sai su ce yin raka'a biyun shine mafi cika, ko ba haka ake ba? Yin raka'a ɗayan kuma shine tawaya. Ai in dai ya inganta bai kamata a toshe ƙofar in yin aiki da shi ba. An fahimce na ai ka'idar usul, idan abu ya inganta ya saba da ɗan uwan, sai a ce to wannan annabi ya aikata ne dan ya buɗe ƙofar halatta wa mutane aikata wannan da wancan. In duk ya inganta an rasa yadda za a yi da shi. To a nan tun da wannan ya inganta, in kuma su a zuciyarsu sun yarda da ingancinsa, wannan ingancin zahiri ne, amma a wajen aiki da shi a nan kake gane malami ya yarda da ingancin ko bai yarda ba. Idan a ɓoye sun yarda da shi za su yi aiki da shi, amma da hadisin da malami ya ƙi aiki da shi, to yana nuna wannan zahirin fa bai yarda da wannan ingancin ba. Hato in dai ya inganta, zama ba za ka yi aiki da shi ba. Babu dalilin ka yin aiki da shi, tun dai da haka yarda daga annabi ne, kuma kai ƙoƙarin ka a koyaushe ka dace a ce aikin ka ya dace da sunnar manzo Allah. To kuma ga an ce sunnar annabi ka yin aiki da shi, me haka yake nunawa? Baka yadda ba, baka yadda ba. Kuma idan in ka yadda sai ka yi me? In ka yadda sai ka yi me? Sai ka aiki da shi. Wancan ma da ka yadda sai ka ce in mutum ya ga dama ya yi raka'a biyu, inda gaggawa ko sai a ce ke raka'a ɗaya, amma duk ba kawo wannan fuskokin ba. Saboda haka da haka wannan tawilin da suka yi cewa wai aka ce wai sun cika wa kansu, walam yaqdu ay lam yu'idu salata ba'da al-amni, wai walam yaqdu, wai ai bas cika wannan sallar bayan da suka sami, lam yu'idu salata ba'da al-amni, ma'ana bas cika wannan sallar bayan da suka sami aminci ba.
Wai shine walam yaqbu, ba su cika sa ba, ma'ana bayan da suka samu aminci, amma sun cika sata a nan raka'a ɗaya, ma'ana ba su cika ta ta zama sallolin wato zaman gida huɗu ba. Wannan suka ce wa ba'idun, wannan manizanci ne ga barin hankali, da annal mutabadira min qawlihi, dan abin da ke soma zuwa wa kwakwalwan mutum daga faɗin manzon Allah walam yaqdu alam yusallu raka'atan ukhra. Kawai abin da zaka ce ai ban sallaci ɗaya raka'a ta biyu ba ne, gairar lati sallu hamal imami, in ba da suka sallace ta tare da liman ba. Ana faɗar haka walam yaqdu ita zaka kawo, ba naka ce wai ba su rama ba bayan samun aminci ba, ma'ana bayan samun aminci ba su cika raka'a biyu ba, tunda daman salatul hawfi raka'a biyu ce, amma sun cika raka'a ɗaya a wannan lokacin a take, amma bayan aminci ba su ramo biyu ta zama huɗu ba. To dama an taɓa yin sallah huɗu ne ta tsoro? An taɓa rawaito haka? Wannan tawilin manisanci ne. Da haka suka ce ai riko da zahirin wannan hadisin, wa yu'ayyidu ma zahaba ilayhi al-awwaluna min al-ahadith zahir al-hadisi baqiyatu ahadith al-babi. Da haka suka ce ya kamata a yi tawilin wannan hadisin zuwa sauran hadisan da suka gabata na wannan babin. Qala al-Hattabi, Hattabi ya ce akhbarani al-Hasan ibn Yahya ibn akhbarani Hasan ibn Yahya an ibn al-Munzir qala, Hasan dan Yahya ya ba wa Hattabi labari ya ce daga Ibn al-Munzir ya ce qala Ahmad ibn Hanbal, ya ce Ahmad dan Hanbali ya ce kullu hadithin fi abwab salatil khawfi al'amulu bihi ja'izun. Yace duk wani hadisi da ya zo a cikin babin sallar tsoro to fa aiki da shi kawai ya halatta, in ji Ahmad dan Hanbali. To kaga ya kamata ragowar masu yi ne su faɗi yadda Ahmad ɗin nan ya faɗa, amma ba su faɗa ba, su ba su yadda da wannan ba kwata-kwata. Kin yadda su da wannan bayan zahiri yana nuna ingancin sanadin wannan, babu wata illa mabayyaniya, to a ɓoye kenan ba su yadda ba. Ya kamata su faɗi kamar yadda Ahmad ya faɗa. Kuma sallar tsoron nan dai sau nawa annabi ya yi ta? Fita yaƙin nan na annabi guda gaba ɗaya guda nawa aka yi? Amma ka ji ruwaya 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 gata daga raka'a ɗaya biyu ta ma dawo raka'a ɗaya. Wannan hadisin Nasa'i ya fidda shi da Tahawi da Baihaqi. Hakim ya ce bayan ya fidda hadisin nan a cikin Mustadrak ya ce wa hadha hadisun sahihul isnadi, ya ce wannan hadisin mai ingantaccen sanadi ne, ingantacce ne ba hasani ba sanadinsa, babu suka. Kawai dai ka ce shi Buhari bai ruwaito shi ba, amma Abu Dawud ya ruwaito shi kuma babu suka, Nasa'i ya ruwaice shi, Tahawi, Baihaqi duk su ruwaice wannan hadisi. Na'am.
قال أبو وكذا رواه عبد الله بن عبيد الله بن عبد الله.
Abu Dawud ya ce Haka na Ubaidullahi dan Abdullahi ya ruwaici wannan hadisin.
ومجاهد عن ابن عباس.
Da Mujahidu ma ya ruwaici wannan hadisin daga Abdullahi mai gidansa dan Abbas. Shi wanda Mujahid ya ruwaita daga wajen Ibn Abbas bayan wannan shafin gaban wannan shi za mu biya, yana nan shi a cike, amma na Ubaidullahi dan Abdullah shine wannan wanda wato gashi aka ruwaita, wato wanda ya ruwaice shi wato Ubaidullahi dan Abdullah dan Utbata dan Mas'udu. Wannan hadisi nasa ya wato Tahawi ya kawo shi da Hakim da Ibn Jaririn At-Tabari da Nasa'i. Yace sanadinsa rijaluhu thiqatun, sanadinsa mazajen duk siƙoƙi ne. Qala Nasa'i, Nasa'i ya ce akhbarna Muhammad ibn Bashar haddathana Yahya ibn Sa'id an Sufyana haddathana Abu Bakr ibn Abi Abdul Jahmi an Ubaydullah ibn Abdullah an ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla bi zi qiradin. Zi qiradi ita ce wani dagar da ma da yake faɗa zi qiradi a cikin ya ainu wai haki. Annabi ya yi sallah a zi qiradu wa saffan nasa khalfahu saffaini, saffan khalfahu khalfahu wa saffan khalfahu wa saffan muwazi al'aduwi. Ya sa mutane tawaga biyu, tawaga ta farko a bayansa, ta biyu kuma tana fuskantar abokan gaba. Fasalla bil ladina khalfahu raka'atan, annabi yayi wa waɗanda suke a bayansa raka'a ɗaya. Summa sarafa haula ila makan haula, sai waɗanda suka koma wajen waɗancan. Waja'a ula'ika, waɗancan suka zo, fasalla bihim raka'atan wa lam yaqdu. Sai annabi ya salla raka'a ɗaya da waɗannan da suka zo, su ko masu dakon babu wanda ya cika sa tsakanin wanda suka tafi da wanda suka zo ɗin. An fahimta ai. Wannan Abu Dawud ya kawo shi ne dan ya ƙarfafa wannan hadisin Na mallan Sa'alabatu dan Zahdamu. An fahimta ko? Shine ya sake kawo na Ubaidullahi dan Abdullahi dan Utbatu dan Mas'udu, ya ce shi ma gashi, wanda shi kuma Hakim shi ya kawo shi a cikin Mustadrak, Tahawi ma ya kawo shi, Nasa'i ma ya kawo shi. Wannan da muka kawo ruwayan Nasa'i ce, cewa gashi shi ma Nasa'i ya kawo shi raka'a ɗaiɗai aka sallata. To mu je na gaba, shi na Ibnu Abbas din na Mujahidu, shi kuma daga Ibnu Abbas za mu je kansa, da aka ba sai na biyo shi a nan ba.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Eh, an kawo shi, Mujahidu ya rawaito shi daga Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya ɗaukaka shi ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وعبد الله بن شقيق.
Ka san ko Ibnu Abbas, na san ba ta fita yaƙi da shi ba, shekarunsa ba su kai ba, ko Ibnu Umar ba fita da shi yaƙi zamanin Annabi ba. Ya zo wajen Annabi a fita da shi yaƙi, ya ce kai kankanta, ba ka da ƙwarin da za a fita da kai yaƙi, ka jira zuwa gaba tukunna. Saboda haka Ibnu Umar ma ya girbi Ibnu Abbas, ma ba a fita da shi yaƙi ballanta da a fita da Ibnu Abbas. Shi ma wannan mursal menene? Mursalin sahabi ne, daga ɗan uwansa sahabi ya ji, amma bai faɗi sahabin da ya ji daga wajensa ba. Na'am.
وعبد الله بن شقيق عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ga wani shi ma daga Abdullahi dan Shaqiqu daga Abu Hurairah, shi ma Abu Hurairah ke cewa daga manzo Allah, shi ma akan me? Sallallahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatal hawfi raka'atan. Annabi yayi wa mutane sallah jam'in sallar tsoro raka'a ɗaya. Kaga dama Abu Hurairah shi ma ila zalika zahaba, Ibn Abbas ila zalika zahaba. Shi wannan da aka faɗa, Huzaifatu ibn Yamani, ila zalika shi ma zahaba. Don gashi ruwayoyin duk ta kansu take zuwa. Saboda haka wannan ruwaya ta sa shi kuma wato ya kawo ta ne ta wannan hadisin na Abdullahi dan Shaqiqu al-Uqaili daga Abu Hurairah marfu'i. Nasa'i ya sadar da wannan ruwaya. Nasa'i ya kawo ta, ya ce daga Abdullahi dan Shaqiq قال حدثنا أبو هريرة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم نازلا بين دجنانا. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sauka a waje da ake cewa Dajnan, ya sauka a nan. Da ya sauka wa Ispana, tsakanin Dajnan da Ispan, muhasiran mushrikin, waje ne da kafirai suka kewaye shi. Faqal mushrikin, sai kafirai suka ce inna li haula'i salatan, waɗannan mutanen suna da wace sallah, hiya ahabbu ilaihim min abna'ihim wa abkarihim. Wannan sallah ta fi soyuwa a ransu daga 'ya'yansu da 'yan matan, wato budurwan matansu da suka aura, sun fi son wannan sallah a kanta a kansu. Ajma'u amrahum thumma midu alaihim mailatan wahida. Dan haka kawai mu tattara al'amarin mu, kawai ga wata dama, kawai mu musu kwafa ɗaya mu huta. Abin da suka faɗa kenan. Faja a Jibrilu alaihi salam, ai Allah yana jin wannan tanadin, dan aka gama da rundunar Annabi kuma musulunci ba zai sake bayyana ba. Sai ya turo mala'ika Jibril ya ce je ka ga Annabi ga abin da aka shirya. Kai in mutum ba Annabi ba ne ya ce zai kira zuwa Allah, tun yaushe za a kashe shi? Yanzu wannan ba dan an masa wannan hakilan ba, da ba a gama da wannan rundunar ba. Aka ce Jibril je ka gaya musu. Fa amarahu an yuqima ashabahu, an yuqassima ashabahu nisfaini, aka ce raba sabansa gida biyu. Fa salla bi ta'ifatin minhum wa ta'ifatun muqbiluna ala aduwwihim. Shugaba ya sallah da wasu tare da shi, wasu kuma suna kallon abokan gaba. Ahadhu khidrahum wa aslihatahum, fa salla bihim raka'atan, yayi raka'a ɗaya da su. Thumma yata'akhkharu haula, sannan waɗannan suka koma baya. Wa yataqaddamu ulaika fa yusalli bihim raka'atan takunu lahum ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam raka'atan raka'atan. Wannan jama'a za zama kowanne ya samu raka'a ɗaya ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walin nabi sallallahu alaihi wasallam raka'atani, kuma annabi na da raka'a biyu. Wannan ruwayan Nasa'i kenan jama'a. Kun ji da hadisin yake cikakken nasa. Wannan na Abdullahi ibn Shaqiq gashi yana cikin sunanin Nasa'i, ya kawo shi ya sadar da shi. To kaga hanya ta nawa kenan? Hanya ta ɗaya daga Sa'alabatu dan Zahdamu ɗaya kenan. Ta biyu daga Ubaidullahi dan Abdullahi. Ta uku daga Mujahidu daga Ibn Abbas. Ta huɗu daga Abdullahi ibn Shaqiqin daga Abu Huraira. Hanya huɗu hadisin yake da shi. Ai Abu Dawud da juhruma ne a cikin hadisi. Kawai yana so nuna maka fa yanda fa wancan fa ya inganta, fa wannan ma fa ya inganta. Yana da shawahid, yana da duruk da baka isa ka Musa ba. In ka taɓa wancan, wancan ba za ta taɓu ba. Kuma shashin suna haɗu na ƙarfafa shashin da hadisin ba zai iya musuwa ba.
Kai ba masuwa ba, raunanuwa ma ba zai raunanu ba. Dan wannan matafiyar Ibn Hazamin al-Andalusi ce. Irin kaga yanda ya fito na fito da malaman hadisi akan su ya inganta wannan raka'a ɗaya ɗaya ɗin, zaka sha mamaki. Sai ka duba mahalla zaka sha mamaki. Yayi fushi akan wannan salatul khawfi. Saboda shekara 11 na karanta wannan abin a abansa, na ga me nasa na yin zafi akan salatul khawfi haka. Ga na biyar ɗin nan zaka faɗa.
ويزيد الفقير وأبو موسى.
Da Yazid al-Faqir ya ruwaci wannan hadisin da Abu Musa, ba Abu Musa al-Ash'ari ba.
قال أبو داود.
Mallan suka ruwaita jami'an baki ɗayansu an Jabir, duk sun ruwaita daga Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, kaga shi ma ila zalika zahaba. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Jabiru daga wa ya ce ya ruwaici wannan magana? Yace daga shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga cikon sahabbancin da aka ce duk ila zalika zahabu, kaga sunan nakin su ɗaya bayan ɗaya ya zo, na Jabir bin Abdullah ya zo, na Ibn Abbas ya zo, na Abu Hurairah ya zo, na Huzaifah bin Yamani ya zo, Abu Musa al-Ash'ari ne kawai nasa bai zo ba. Na'am.
نعم. رجل من التابعين ليس بالأشعري.
Ya au, ashe ma ya faɗa. Yace wannan Abu Musa wani mutum ne, rajulun minal me?
من التابعين.
Yana cikin tabi'ai, shi ba sahabi ba ne. Laysa bi sahabiyyin, shi ba sahabi ba ne ba.
نعم.
Dan kakkai confusion, kaji an ce Abu Musa saboda suna ne na alkunya, Abu Musa al-Ash'ari wanda ake masa, ya sunansa yake Abu Musa? Kun manta ko? Abu Musa al-Ash'ari. Ba shi ba ne. Jundub wannan kenan, Abu Zarr al-Ghifari shine Jundub ibn Junada. Shi Amru ina ga sunansa. Amru sunansa.
نعم.
Amma dai na yi wahami ni ma kaina Abu, saboda Abu Musa ya fi shura da yawa a kansa.
جميعا عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم.
To shi wannan mutane suka ce wannan Abu Musa a cikin wata nisa aka ce ismu Ali ibn Rabahin Al-Lahami, aka ce sunansa Aliyu dan Rabahu, Aliyu a wata nusar. Ya ruwaita shi Aliyu dan Rabahu daga Jabir. Sabani aka akan sunansa, suka ce sunansa Aliyu shi Abu Musa nan. Wasu kuma suka ce ba sunansa Aliyu ba, ba a kawo kuma suna na biyun ba. Ya ruwaci wannan hadisin daga Jabir, sannan Ziyadu ya ruwaita daga Ziyadu ɗin Nafi ya ruwaita daga wajensa, sannan shi wannan Abu Musa ɗin wato Ibn Hajar, Ibn Jaririn ya zantar da wannan hadisin nasa, ya ce haddasana Ahmad ibn Abdurrahman ibn Wahab qala haddathani ammi Abdullah ibn Wahab akhbarani Amr ibn al-Harith anna Bukayran anna Bakr ibn Sawadata حدثه عن زياد بن نافع حدثه عن أبي موسى أن جابر بن عبد الله حدثهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى بهم صلاة الخوف يوم محاربة، أداغ محاربة، وثعلبة لكل طائفة ركعة وسجدتين. Kowace jama'a annabi ya mata raka'a ɗaya, ruku'u ɗaya da sujjada biyu. Da haka biyun nan kowa ya samu raka'a ɗaya, annabi kuma ya yi raka'a biyu.
نعم. وقد قال بعضهم.
Haƙiƙa shashin malamai ya faɗa na marwaita.
في حديث يزيد الفقير.
A cikin hadisin Yazid al-Faqir.
أنهم قضوا ركعة أخرى.
In ka ga dama ka ce annahum, in ka ga dama ka ce innahum. Wannan yana mahallin da kowanne zaka iya masa.
نعم.
Innahum qadaw raka'atan ura, wasu raka'atan, wasu suka ce ai masallatan nan sun ci kuso. Daman na gaya muku duk ran da a hadisi aka kawo wani abu aka kore wani shashi, to rigima ake a kai. Da aka ce walam ya qadu, dama ai kun san da abin malaman hadisi rigima ce a ciki, ba su rama ba saboda wasu sun ce sun rama. Duk abin da ka ji an ce ka a ƙara akan haka a hadisi, to wasu sun ce sai an ƙara, rigima ce.
نعم.
To shine ya ce ai wasu ruwaito cewa wai ba su rama ba. Wannan ba'aduhum din wato a cikin hadisin shi malam Yazidu al-Faqir ne cewa sun rama raka'a ɗaya. Wannan ruwaya walamma kanat hadhihi ruwayatu ghayra thabitatin tabarra'a min hal musannaf. Da wannan ruwaya ta zamo sam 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 ma ba matabbaciyar ruwaya bace, Abu Dawuda ya ma kama bakinsa daga ya ambace ta baki ɗaya. Da ta zama ma shirme ce ruwayar, tabarra'a anha, Ya kuɓuta gabaran ma ya ambace ta. Ai me sunna Abu Dawuda, ai da ya ce wa qala abu bi hadisi Yazid al-Faqir ko annahum qadaw raka'atan, ya kamata ya kawo sanadin, ko ba haka ba ne? Amma zai ce wasu mutane qala ba'dhum, zuwa ba'dhum din kawai a gonsa shirme ne, dan durubabbu ne kawai. Hadisin bai inganta ba, da haka ba zai ma kawo shi dan ya wahala ba. Inda an cika sa, to me amfanin kawo wannan hadisin? Ya zama iri ɗaya da na me? Da na bayansa, to me amfanin kawo su? To kuma tun da ya kawo shi dan ya nuna akwai saɓani a kai, dole ya kawo ingantattun sanadai da ingantattun mazaje wanda ba za a Musa abin da suka faɗa ba. An fahimta ai? Saboda haka ya kawo wanda ba za a Musa ba, sai aka kawo wani kuma yana so ya mayar da hadisi irin hadisan ba, ya ce ina, ai wannan kwata-kwata sun ce ba a rama ba ma, ya ƙi ma ya waiwaye su, ballantana ya ce su wane ne. To wannan bata inganta ba. Saboda wannan Nasa'i ya fidda shi ta hanyar Hajjaji dan Muhammadu daga Shu'batu daga Hakam daga Yazidul Faqir daga Jabir dan Abdullah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla bihim salatul khawfi faqama saffun bayna yadayhi wa saffun khalfahu صلى بالذين خلفه ركعة وسجدتين ثم تقدم هؤلاء حتى قاموا في مقام أصحابهم وجاء أولئك فقاموا مقام هؤلاء فصلى بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعة وسجدتين ثم سلم فكان النبي صلى الله عليه وسلم صلى ركعتين، صلى ركعتان فكان للنبي صلى الله عليه وسلم ركعتان ولهم ركعة. وأخرج ابن أبي شيبة من طريق المسعودي ومسعر عن يزيد الفقير عن جابر قال صلاة الخوف ركعة ركعة فلم يكن فيها فيما روي عن حديث يزيد الفقير قولهم إنهم قضوا ركعة. Suka ce babu wannan ruwaya, babu. Nasa'i ya kawo ta, shi ma bai ce sun cika ba. Ga duk ruwayoyin ba da ce wannan ruwaya rubabbiyar ruwaya ce, in dai ta hanyar Yazidul Faqir ne, babu wata ingantacciya.
نعم. وكذلك رواه سماك الحنفي.
To wannan kaga su ne ya kawo su don ya rushe su, amma hanya biyar ya kawo wa hadisi, na shida ya kawo masu wami ma ya ƙi ya kalle shi.
وكذلك رواه سماك الحنفي.
Simakul Hanafi shine Ibn al-Walidi Abu Zumailin, wanda Ahmad ya ce suka ne, Ibn Ma'inin da Ajali suka ce suka ne, Abu Hatim ya ce saduq ne, ya ce la basa bi, Ibn Abdul Barr ya ce ajma'u ala annahu thiqatun. Malaman nan kana da ilimi haka, wanda zai ce maka zaka ce lalle sai ka karɓa. Ibn Abdul Barr yana cewa ajma'u ala annahu thiqatun, duk malamai sun yarda suka ne. Nan kuma gashi wannan yana cewa Abu Hatim saduq. Abu Hatim shi ya kirkiri wannan fannin. Na sha gaya muku, الجرح والتعديل وضعه أبو حاتم، هو واضعه، وضع هذا الفن أبو حاتم. Shi kuma ya ce saduq. Shi ko Ibn Abdul Barr Amr kenan mai al-Istizkar da at-Tamhid yana cewa ai duk malamai sun yi ittifaki akan siƙa ne. Dan haka babu jayayya tsakaninka da wani malami dan ka kalli wani marwaci da kake son ka faɗi abin da aka rawaito ta hanyarsa, ka ce an haɗu akan siƙa ne, in dai ka ga mutum uku ma sun ce man siƙa ne. An fahimta ai? Ba wani dalilin wani ya zo ya ci ya kai ce ya kace ajma'u, sai ka ce ai na ga har ya kai mutum uku. Mutum uku ya sunansa a Larabci? A to zaka ce ajma'u, ajma'u. Amma gashi a nan mutum uku ne kawai aka ce sun ba shi shaida, Ibn Ma'inin da wane ne da wane ne sun ce siƙa ne, da Ibn Abdulbarr sun ce Ajali da Ibn Ma'inin sun ce da Ahmad sun ce siƙa ne su uku, amma Abu Hatim ya ce la ba'sa bihi. Ya ce Abu Hatim ya ce saduq la ba'sa bihi. Ibn Abdulbari kuma ya ce wai amma an yi gamayyan ma cewa shi siƙa ne.
Amma tana ɗan tsauri akan
Ai ya fi tsauri shi, don haka sukansa in yayi ba a fiye izina da sukansa ba dama, kamar yadda na faɗa muku tun a baya. Sukan Abu Hatim ba a fiya izina da shi ba. Sannan Ajali shi kuma sarkin yabo ne, kowa saduk, kowa da haka shi yabansa shi ma ba a izina da shi. Mai faifayewa a yabo, mai faifayewa a suka, ana ƙyale shaidodinsu. Matsakaita ake kawo irin su da sa'i ma akwai tsanani. Eh, na sa'i ma akwai tsanani. To shi kuma Ahmad da yake ai dan siyasa addini ne, yana da mazhaba, shi ma duk wanda ba su daidai da abin da mazhaba su take kai ba sai ya sassoke su. Duk al'amarin faɗin na siyasa ne, waɗannan faɗin Annabi bai san su ba jama'a. Yawwa, mu muka san su yanzu da muke karanta sunan su. Ba su zo a zamanin Annabi duk bai san su ba.
Wani jarhi, wani ta'adili, duk a zamanin Annabi ba a san shi ba, a zamanin sahabbai ba a san shi ba, sai lokacin tabi'ai aka kawo su, su Ramahurmuzi, su suka kirkiro wannan kirkire-kirkiren aka so mai su wato suna sa'i, su suka kirkiro waɗannan, su Abu Isa Turmuzi. Allah ce Annabi ya ce, Annabi ya ce. Abu Isa Turmuzi ya ce sammu lana rijalakum, ba ambatan mana mazajen naku su waye dan mu san ku, mu san su. Amma kowane zance sai a ce Annabi ya ce abincin mutum ɗaya ya ishi mutum biyu, na mutum biyu ya ishi mutum uku, na mutum uku ya ishi mutum biyar. Maganin raɗaɗin yunwa kenan. Abinda mutum ɗaya zai ci ya ƙoshi, idan mutum ɗaya ci zai ya ƙoshi, suka ci su su biyu, ba zai ƙoshi ba, sai dai ya daina jin raɗaɗin yunwa. Ko ba haka ba ne? To wannan abu ne na hankali da zaka gane shi. Za a ce kuma annabi ne ya ce. Hankali duk wata hikima kawai za a ce annabi ya ce. To ko baka ce annabi ya ce ba, wannan a hankali in an faɗa ai ba za a Musa ba, ko ba haka ba ne? Kuma wa ya ce ma sai ka san wannan ilimin ta abincin mutum ɗaya zai ishi mutum biyu, ko dan in ka ga wani ka ce zo ku ci. Malamai ne da ba a masa tayi kawai za su ce ai abincin mutum biyu ya ishi mutum ɗaya, dan in za ka ci abinci ka ce musu bismillah. To na'am.
نعم. عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi su ma kuɗin nan ya ruwaici wannan hadisin Alhanafi daga Ibn Umar Abdullahi kenan. Shi kuma Ibn Umar ya ce shi ma ba daga shi ba ne, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kun ji shi ma Ibn Umar ya fito, su shida kenan sahabban duk akan haka suke.
وكذلك رواه زيد بن ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi ma ga hadisin nan dogo, shi ma mu tsallake tunda dai duk irin dai na bayan ne. Wa kadhalika rawahu Zaid ibn Thabit, na bakwai kenan, wanda suka buga da Umar akan buyan kaciya wajabal ghusl, shi kuma ya ce alma'u min alma'i. Ba kuma ta karatun ba ko dogon karatu muke zai da aka je aka ce a tambayi matan Annabi aji waye mai gaskiya, da Umar da shi ana jayayya. Yace duk mutumin da ya sadu da mace in bai fitar da ruwa ba zai wankan janaba ba. Umar ya ce a'a, su Annabi ya ce menene? Idan taqal kitanani wajabal ghusl, in dai kaciyoyi biyu suka haɗu da juna sai an wanka. Su ka sahabbai suka ce ai mun kai wa Annabi ƙara, rigan mu ɗaya, mai arziki ne a cikin mu yake da riga biyu, in duk ran da aka kusanci iyali sai an yi wanka, kayo riga kayo wanka, da ka fito me za ka yi? Sa kayan za ka yi. Kaya kullum kana sa su da danshin ruwa a jikinka, in za su yi shekara wata nawa za su yi? In sun yi karko kenan su yi rabin lokaci, wata 3 sun mutu. Riga kullum ita kake sa, kuma kullum ka jika jikinka, sau nawa zai je gun iyalan a rana?
قال فكانت للقوم ركعة.
Yace sai ya zama mutanen da suke sallah ba manzo Allah kowanne yana da raka'a ɗaya.
نعم، ركعة ركعة.
Kowa na da raka'a ɗaya ɗaya, ƴan dako da ƴan sallar fari da Annabi, kowa raka'a ɗaya ɗaya.
وللنبي صلى الله عليه وسلم ركعتين.
Shi ko ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da raka'a biyu. Kaga shi ma ya sake tabbatar da abin da aka faɗa a can. Ai kai ko sahabban da aka rawaito waɗancan na bayan ba su kai yawan waɗannan ba. Wanda yake conclusion da shi yake hatama da shi ya fi wancan yawan sahabbai. Kuma waɗannan sahabban su aka fi kallarwa malamai a cikin sahabbai. Haka ne?
نعم.
To wannan hadisin Tahawi ya kawo shi. Wannan hadisi Tahawi yake cewa da sanadi zuwa Alqasim dan Hassan ya ce ataitu Ibna Wadi'ata fasa'altu wa an salatul khawf, na je wa Ibn Wadi'a na tambaye shi ake sallar tsoro. Faqala iti Zaid ibn Thabit, ya ce je ka samu Zaid dan Sabit, shi zai ga maka, fas'alhu, ka tambaye shi. Yace falaqitu fasa'altu, ni ko wato Alqasim dan Hassan sai na je na samu Zaid dan Sabit sai na tambaye shi. Faqala sai ya ce salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatul khawfi fi ba'd ayyamihi, shugaba yayi sallar tsoro a shashin kwanukansa. Fasaffa saffan khalfahu wa saffan mawadhi al'aduwi fa salla bihim raka'atan thumma dhahaba ha'ula'i ila masafi ha'ula'i wa ja'a ha'ula'i ila masafi ha'ula fa salla bihim raka'atan thumma sallama alaihim. Ya faɗi daidai da abin da duk ruwayoyin baya suka faɗa. Wa qala fi riwayatihi haddathana Mu'ammilu ibn Isma'il haddathana Sufyan wa dhakara bi sanadihi mithluhu. Wannan ma wata hanya ce daban ita ma a dai wannan ruwaya ta hanyar Ma'amalu. Wa qala Abdullah ibn Wadi'ata wa zada fakanat lin nabi sallallahu alaihi wasallam raka'atan wa likulli da'ifatin raka'atan wa likulli da'ifatin raka'atun raka'atun. Nasa'i shi ma ya sadar da wannan.
Daidai da daidai abinda Zaid ibn Sabit aka tambaye shi da amsar da ya ba. Musaddadu ya ce:
وسعيد بن منصور قال حدثنا أبو عوانة عن بكير بن الأخنسي عن مجاهد عن ابن عباس قال.
To wannan shine na Mujahidin na baya da muka faɗa. Muka ce za a zo kansa, ga na Mujahidin nan can ya kawo kawai ya ce ai Ubaidullah da Abdullah da Mujahid sun kawo, sai muka kawo na Ubaidullah da Abdullah, muka ce na Mujahidin ba za mu kawo shi ba, yana can a ba, amma gashi tunda mai littafin ya kawo mu isu da na Malam Abu Dawud da kawai. Yace daga Mujahidu, yace Mujahidu ya ce.
عن ابن عباس قال.
Yace daga mai gidansa Ibn Abbasin ya ce.
فرض الله تعالى الصلاة على لسان نبيكم صلى الله عليه وسلم.
Allah subhanahu wataala ya farlanta sallah ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
في الحضر أربعا.
A gida raka'a huɗu.
وفي السفر ركعتين.
A tafiya kuma raka'o'i biyu.
وفي الخوف ركعة.
A sallar tsoro kuma raka'a ɗaya. In ji wane ne ya faɗi wannan? Abdullahi dan Abbas. Fil hadari arba'u raka'atin wa fil safari raka'atani wa fil khawfi raka'atun. Abin da ya faɗa kenan. Wannan hadisi akwai wani ta'liqin shi ma wanda ya sake ƙarfafa wannan. Wannan duk ya kawo su ne babin ta'liqi, ga mazajensa nan. Bukairul Ahnasu As-Sadusi, ana ce masa Al-Laisi Al-Kufi, ya rawaita hadisi daga Anas da Ibn Abbas da Ibn Umar da Abi Hurairah da Mujahid da Ata'u da waɗansu su. Mis'aru ya rawaita daga wajensa da Amash da Abu Ishaq Ash-Shaybani da wasu jama'ar. Ibn Ma'in da Abu Zar'ata sun ce suka ne, Abu Hatim ma ce suka ne, Nasa'i ma ka Ajali ma ka Ibn Hibban ma sun ce duk suka ne. Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah duk sun rawaita hadisansa shi wannan namijin. Saboda haka yace Allah ya farlanta sallah ga mutane ta gida raka'a huɗu, ta tafiya nawa? Ta tsoro raka'a ɗaya. Ina da tambaya. Waye zan tambaya? Daga hannunsa wanda yake son tambaye shi. Mai sauƙi ce a nan, shi ba yawan tambaya mai hala ba ce. Kawai mutum ya daga hannu ya ce in tambaye shi. Malam Sadi, kai barin tambaye ka. Fil hadar arba'u raka'atin, a sallar zaman gida raka'a huɗu, a tafiya raka'a biyu, a tsoro raka'a ɗaya. To a tsoro raka'a ɗaya, ka san a tafiya magariba tana nan a ukunta, asuba ba a ɗauke ta ba, tana nan a biyunta. Guda biyu ba su canja ba, uku suka canja, zuhurain magariba da al'azhar da al'asar kenan, sai isha guda ɗaya. Su uku ne ake ragowa, biyu ba su canja ba. Malam Muniru, me matsayin magariba a salatul khawf a wajen mazhabin wanda suka ce sallah raka'a ɗaya ce ta haufi? Sallar gida a wannan hadisi na Ibn Abbas raka'a huɗu ce, sallar matafi raka'a biyu ce. Ka san daman magariba a sallar matafi raka'a nawa ce? Ka san sallar asuba a sallar matafi raka'a nawa ce? To gaya min sallar magariba a salatul haufi ga wanda ya ce raka'a ɗaya ce sallar haufi, yaya sallar magariba take?
A yadda ya faɗa a nan, tun da ya ce a harshen ma'aiki.
Ai ba sai a ce a harshen ma'aiki ba. Duk sanda sahabi ya ce Magariba ɗaya za a yi.
Magariba ɗaya za a yi. Amma sun yi kiyasi su ce biyu.
To a kan me za su yi kiyasi?
Za su iya kiyasi.
To sallar asuba fa?
Sallar asuba ma su kiyasta.
Da ce me?
Su ce biyu za a yi.
To a kan me ai kiyasin sai akwai abin kiyastawar, da me za su kiyasta?
Sun kiyasta sauƙin waɗancan biyun da aka yi. Kuma yanzu wannan ta zo ita ma a karan kanta da ana batta haka. Kuma sai ta zo za su dora ta kan kiyasi. Amma dai a yadda take ita shi ne sauƙi.
Malam mai salati, a makarar ka zo, kai yanzu ma ba gane abubuwa kake ba. Tunda kujerarka ta kansila ba ta tabbata ba, Allah zai tabbatar ma da wadda ta fita. Kana nan kana ta kuma lissafi cewa to a gaba me zan tara kuma. Ka san shi da kullum in nan ya rufe sai ya koma ya ce bari in bi can, haka ake wa Allah. To kai Imamu, me maganar ka?
A yadda yake a hadisin nan, ɗaya ɗaya haka za a
Ta zi kai ma ka da dakta?
Ita ba inda kiyasin da aka yi raka'a biyu ce.
Haka.
A haufinta, a safarinta ta yi daidai da ƙasar.
Haka.
To a haufinta kuma sai ta zama ɗaya.
Haka. A wajen wanda suka yadda salatul khawfi raka'a ɗaya ce. To magariba fa?
Ta kuma magariba tun da uku ce. A safarinta uku take. A haufi kuma sai ta zama
Sai ta zama biyu.
A kiyasan akan me kenan? To in magariba ta zama biyu a salatul khawfi, ya la'asar da azahar da isha masu huɗu suka zama ɗaya? Saboda haka malamai a nan abin da suka tafi a kai, sallar gida raka'a huɗu ce, sallar tafiya raka'a biyu ne gaba ɗayan su kaf banda magariba. Ita daman asuba a haka take. Salatul safar musafir kenan. Amma salatul khawfi da magariba da asuba duk su ma raka'a ɗaya suke koma. To ta ba za a zama raka'a ɗaya ba, mai raka'a huɗu ma ta koma raka'a ɗaya? An fahimta ai. To don haka in ka tafi inda za ka sallar tsoro kama a Zamfara ko a Kebbi ko a Sokoto ko ka tafi Niger ko ka tafi Birnin Gwari ko ka tafi Maiduguri, to raka'a ɗaya za ka yi magariba.
Gaskiya ne.
Ana faɗan daba, ka gani ka riga ka tada sallah, sai ka raka'a ɗaya da yake ko baka niyya ba. Niyyar ka ta farko ta cikawa ce. An fahimta ai. Niyyar farko ta cikawa ce. Saboda haka amma in ganowa kai ka san zai ishe ka kafin su ƙara su, daman za a so faɗan daba za ga an ɗaga makami an fito a guje. In ka hango tazarar su da kai har ka iya raka'a ɗaya ka bar gurin, sai ka raka'a ɗayan ka ka tafi. A maimakon sai ka shiga gida ka cika, tunda a nan annobar ta same ka. Yanzu faɗan daba ma ai wannan sassauƙan abu ne, jama'a ba ta shi suke ba, ta abinci suke. Faɗa a gidan kowa, faɗa a tukunyar kowa, faɗa a biyan buƙatun kowa. Allah kawai dai mana luɗufi. Ƙasa an murƙushe ta, ƙasa an matse ta, ƙasa an talauta ta, ƙasa ta haɗu da wanda suka addabe ta. Wallahi tallahi wanda ɓera miliyan da waɗannan mutane. A siyo mai a waje a sai da shi a 620, a siyo shi a gida kuma a sai da shi 900. Gaskiyar magana, mutanen nan sun yadda 'yan Najeriya tumaki ne. Da haka akan man fetur sun kasa yin magana ko ɗaya. Zuwa na na farko Libya, mu shiga da mota gidan mai a cika ta da mai a ba da ɗan ɗaris ɗin kuɗi. Duk duniya inda na san ruwa ya fi mai tsada Libya ne. Ruwan sha wannan suwan wata ya fi fetur tsada a Libya. Suwan wata a Libya ya fi fetur tsada tun shekara 30. Saboda suwan wata guda ɗaya, lita ɗaya zai sai ma litar fetur uku. Wai ga abu kamar farijiya ne a nan filin fa ka haƙa ruwa ya zo, haka fa yake a Bayelsa, haka yake a Delta, haka yake a Akwa Ibom fa. Kawai haƙo shi ba ake a rijiya fa. Wallahi ni 'yan garin ne ma da suka bari ake haƙan ma abu yake bani mamaki. Allah ka kafar da man Najeriya ya zama babu kwata-kwata, ko Allah isa a raba ƙasar nan. In dai ba za ta gyaru ba, su 'yan arewa mayu ne, na yi addu'a kun kasa cewa amin. Mayu ne, ku dogara da Allah ba da zahiri ba. Yanzu me amfanin zahirin? Mai yana sauka a Nijar, a Najeriya yana tashi. Rayuwa tana sauƙi a Nijar, a Najeriya tana tsananta. 'Yan Nijar da suke rayuwa ba a Najeriya ba mutuwa suka yi, na Gabon mutuwa suka yi, na Burkina Faso mutuwa suka yi, Chadi da suka fi kowa bakin talauci kasa rayuwa suka yi. Ba ku ne kuka kasa rayuwan kuke cirani a Nijar ba? Ba ku ke tafiya Algeria ba, kuna tafiya Libya ana kashe ku a hanya?
Mutuwa ake sosai.
Yunwa, kowa sai ga jininsa, sai a ce jininsa ya ƙone. Sai ka ji ana cewa mutum a samu wani ɗan abin gina jiki ya dinga ci. To abincin ma bai samu ya ce balantana na abin gina jiki. Allah ya mana maganin su. Duk ƙasar da ta ce dimokuraɗiyya za ta, to talauci za ta. Libya da ruwa ya fi man fetur tsada, da sojo da dimokuraɗiyya suke da ba haka ba ne. Yanzu Misira ba gashi a cikin musiba suke ba. Iraki ma man su ma ya ɗan yi tsada saboda yanzu siyasa ake. Duk ƙasar da ake siyasa ba za a ji daɗi ba. Sai dai siyasar a juya ta irin wadda jamhuriya ta musulunci ta Iran ta yi, ya zama musulunci ne ya tsara siyasa yake sarrafa ta yadda yake so. Amma kana yin siyasa to tsarin turawa ka miƙa wa kai, kai masa cappa, kai masa mubaya'a. Ka ne wa tsarin turawa mubaya'a kuwa ka koma bawan turawa. Wanda mulkin mallakan da suke a baya akan ka bi tsarin su na dimokuraɗiyya. Yanzu 'yan Nijar suna korar turawa, suna ƙwace mulkin su, ba gashi sun kori sojojin Amerika ba, ba su kori mutanen Faransa ba, ba su kori mutanen Amerika ba, ba su sami 'yanci a ƙasarsu ba.
Albarkar ƙasarsu yanzu ba yanda suka ga dama suke sarrafa kayansu ba. Mai ya sauka ko bai sauka ba? Gas ya sauka ko bai sauka ba? Yanzu sun sa tallafi kaso 50% a harkar lafiya, tallafi kaso 50% a harkar gona, tallafi kaso 100% a harkar ilimi. Abin da kake kashe 100,000 yanzu 50 za ka kashe, abin da kake kashe 10,000, 5,000 za ka kashe. Ƙasa ta soma dawowa hayyacinta. Wannan Najeriya, ka gaya min wannan titin daga Kano zuwa Abuja, Babangida ne muna ganin tsinannen ma shugaba ne, saboda ana ganin shi ya kawo SAF, ya gayyato Turawa, duk talauci ana ganin shi ya kawo, amma a wata 18 ya titi daga Kano zuwa Abuja. Ga na Buhari shekara 8 ba a gama ba. Renovation fa, ba sabo ba, renovation. Shi ƙwaya ɗaya ne ya dualizing ɗinsa mai da shi mai biyu a wata 18. Duk wata secretariat da ka gani, federal secretariat, sojoji ne suka gina ta. Duk refineries ɗin da ka gani a Najeriya, Murtala ne ya gina su. Da Warri da Port Harcourt da Kaduna. Duk wani abin ci gaba a Najeriya sojoji ne suka gina shi. Dan Allah sojoji, kuna ganin halin da ƙasar nan take ciki, duk da kuma ba masu gaskiyan ne kamantawa irin na da ba, dan Allah ba za ku kawo ƙasar nan ɗauki ba? Saboda mu ba mu da wani halin da za mu yi tawaye mu karɓe mu mutsike shugabancin nan da mulkin nan, amma ku ba ɗaukin da za ku iya kawo mata, dan Allah ku kawo mata ɗauki. Ina Babangida, ina Abdulsalami Abubakar, ina Obasanjo, wane ne ɗayan? Ai ya kamata su yadda za su kwato ƙasar nan daga wannan musibar da ake ciki. Ina ai Yakubu Gowon bai da kuɗi, ba zai iya, la yuharriku sakinan wala yusakkinu mutaharrikan. Abinda baya motsi ba zai iya motsa shi ba, abinda yake motsi kuma ba zai iya tsaye da shi ba. Ba shi da kuɗi, ba su sata ba. Wannan tsofaffin, ku nemo mafita wa ƙasar nan, wa al'umma. In ba haka ba aka zo kukan kura, wallahi kuma ba za ku sha da daɗi ba. Dan na san masu muku maulayan sun ninninka a kan nan. Yanzu shugabanni suna hawa jirgi su tafiya, 'yan al'ummar ƙasa suna cewa ina ma kar su dawo. Ana waƙa ina ma wani lokacinsa, Allah ka fi mu son sa ka karɓe shi. Ka ga fa shugaba yana kan mulki a kujerar America amma bai da isasshen lafiya, ya taɓa faɗuwa ana tafiya. Aka babba shawara 'yan jam'iyya cewa ya haƙura. Tenuwa ta biyu ce fa ya haƙura. Gaya min shugaban da zai iya haka a Najeriya, a ce haƙura ya haƙura. Ka fa duba wannan fa yanda yake yar dungure yake tuntsirawa ba. Shi shi kadai fa yana tafiya ana tangaɗi yana maye. Amma a haka dan musiba sai ya shugabance ku. Kuma yanzu a cikin ku nan kaf, in dai mutum mai cikakken hankali ne, aka ɗauko mota aka ce ya zo ya tafi, za a je Kaduna a kai shi kyauta, ya shiga ciki ya ga direban nan ya ga Tinubu ne, wallahi sauka zai, ba zai je tuka shi a hanya da shi ba. Amma Tinubu ne yake tuka mutum miliyan 100. Kuma wai su fa a tunaninsu duk wannan musibar da suke gallaza muku sun shirya. Ya ƙara IG, Inspector General, lokaci har lokacin zaɓe shekara 3. Ya naɗa shugaban sojoji, ya kawo sabon shugaban DSS, yana tunanin wai nan wata ɗamara ba ɗamara me kunya ɗamara ya zai yaye wa 'yan Najeriya damuwa da talauci ba, a'a, wai wata ɗamara ce, ko kuna so ko ba kwa so sai an ci zaɓe. Na ce ni ko zan ga yadda za a ci zaɓe. Dan dai idan a Kano suka yadda mutumin nan ya samu ƙuri'a 100,000, to mu magana gwagwarmaya a kan daidai, mu dinga sadaukar da ranmu da rayuwarmu muna gaya wa al'umma abin da zai kamata su yi, to ya kamata mu kama bakinmu mai shiru. In dai aka yi zaɓe a Kano, duk jawaban nan da aka yi, a ce wannan mutumin ya samu ƙuri'a 100,000, to ya kamata mu bar mutane wahala bata ishe su ba. Mu ma mu je mu haɗa kai da su, daular da ake ci mu ma a dinga ci ana bamu. Duk sanda za a ga malamai sun je, ni ma a ganni a cikin wannan hoton, ni ma an zazzara ido, ko ba haka ba ne? In an dawo in ce 'yan jarida su zo, ga fa yanda muka yi da shugaban ƙasa, an tsara labari na mai kyau in ga mutane, ko ba haka ake ba? Nan kuma na kunshe dala ta in zo in biya bukatuna, kuna wash, ni ko ina dariya. Masaibu qaumin inda qaumin fawaidu. Laraba suka ce masifofin wasu amfanonin wasu. Kuna sannu wash wash, shi ko mai gyaran ƙashi yana can kasuwa ta zo masa. Ka tura mutum a babur, Allah kaddara Allah ka Allah ya sa haka. Kana ƙoƙarin ya za a iya tashi, shi ko mai can Likitan ƙashi ya samu kwastoma. Kana fama da malaria, kana zuwa gun mai kemis, yana munna zai sai da allura, zai sai da magani. Mashin ɗinka ya lalace, kana zuwa makanike ce to alhamdulillah. Kana bakin ciki mashin ɗinka ya lalace, shi kuma amfaninsa ya zo. To Allah ka ba mu amfaninmu ba a cikin cutuwan mutane ba. Amfaninmu ba a cikin cutuwan mutane ba. Allah ya mana jangora. Da mai tambaya? Shi ne yanzu Muslim da Nasa ai na faɗa muku a nan. Ku je karatun magazi da annabi ya guda nawa ya makididdige sallolin nan. Kalolinsu wai yawan yaƙe-yaƙen ya kai adadin wannan kalolin sallolin da ake faɗa ma? In ya kai kenan a kowane yaƙi kalar sallar da yake ma daban kenan. Ko ba haka ba ne? Ba kala ɗaya yayi ya kuma yi a wani waje ya kuma yi a wani waje ba. Ina fata an gane. To wannan shine babin da za mu shiga. In muka fita kuma babin neman abokin gaba. Muna fita daga cikin sa babin raka'atayil fajr. Wanda aka ce afdalu ma fi ma afdalu min ad-dunya wa ma fiha. Nafilfilin manzo Allah ka san wani lokaci annabi yake nafila. Wasu na so su yi nafila amma ba su da ilimin nafila. To a wannan karatun za ku ji daki daki ilimin nafila. Azahar ya ake, al'asar ya ake, magariba, isha, asuba. Sallolin nan na farilla guda biyar ya ake goya musu nafilfilu a cikinsu. Allah ya ba mu albarka annabi, ya ba mu ikon koyi da shi, ya ba mu albarkar wannan rana ta Takuta, ya maimaita mana walwalar da muka a ciki. Allah ya sa a gaban annabi ma mu yi ta. Wannan farin ciki da muke da ranar nan ta suna annabi, Allah ka sa mun haɗu da annabi mu walwala da tafi wannan walwala. Allah ya maimaita mana ya addu'a.